Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Murmushi ya sakar min, na maida mishi nima ya jikin naka da sauƙi, Allah ya baka lafiya, amin ya Allah. Ina ka baro Hamma Mohan? Ka san bai da lafiya kake barin shi babu wani a kusa da shi? Ka san yadda rayuwar shi take cikin hatsari ka bar shi shi ɗaya a gidan? Ku maida ni gidan kawai na jinyar a can. Ba za ka kuma komawa gidan ba domin ina ƙaunar ka. Juyawa ne na kalli Malam Ansar, ba za ka taɓa samun yadda kake so ba, don haka babu ruwanka da ni. Ka yi haƙuri, dama na zo duba halin da kake ciki ne, kuma alhamdulillah zan koma domin na bar Fahad a jikin shi. Gyaɗa mishi kai ne tare da murmushi, haka ya tafi ba tare da na yarda mun koma magana ba, saboda ba na son yadda yake kallo na. Hankalin su Baba Mari da Hamma Ansar ne ya dawo kaina. Baba, kin gan shi taurin kan bala'i ne da shi, don haka ki saka baki mu koma gida da shi. Na faɗa ban kuma magana sai ga ɗan ba'are da manyan ledojin shi guda uku ya ajiye min. Sannu bawan Allah, Ubangiji ya saka da alkhairi. Sannu da tallafin rayuwar shi, mun gode. Cikin wani irin murmushi yake kallon mu irin yayi ƙaton bajinta. Dariya ya bani irin wadda ake yin shi a cikin rai haka. Na kalle shi ne murmushi. Zuba hannu ya a cikin aljihun wandon shi yana kallo na. Janye idanuna ne daga kan shi ina kallon Malam Ansar da ya cika ya batse. Hamma Khalil, ka tafi ka duba halin da Hamma Mohan yake ciki, ka ji? To babu damuwa. Duk yadda ka ce hakan za mu yi. Baba sai an jima, kai kuma be careful. Ya saka kai ya fice daga ɗakin. Baba, kin gani ko? Hidima suke mishi, waye ya sani ko wani abu ne yake shiga. Fuske ruwan hannuna na yi tare da sauka a gadon, na shiga tura shi har ƙofar ɗakin ina kai shi gurin na ce mishi, kar na kuma ganin ka a nan idan ba haka ba. Na nuna mishi hanya tare da banke ƙofar. Mamun, ka yi haƙuri, na san babu daɗi. Baba, kina ji yana zargina, shi ɗin waye shi? Me na tsare mishi da yake zargina? Ina dalili zai saka ni a gaba? Ka yi haƙuri. Haka dai ta rarrashinsa da ƙyar ya haƙuri, sannan ya shiga banɗaki ya alwala da wanka. Ya fito tare da gabatar da sallah. Yana idarwa ya zauna yana kallon kayan da ɗan ba'are ya kawo mishi. Flask da ruwan zafi sai kayan ciye-ciye. Haka na zauna na cika ɗan sauran na tura wa baba, tana ci tana kallo na. Me ya same ka? Kasa magana ne tare da kasa kallonta. Ina tambayar ka, ka san jikinka ba ƙarfi ne. Ba ƙarfi ne da shi ba. Kai asali ma baka da nau'in ƙarfin maza. Dan Allah ka daina saka kanka cikin kasada, ka ji? Ka daina cilla rayuwarka cikin damuwa. Malam Ansar yana da laifi gurin sakawa lallai sai ka yi abu dole. Amma ka taɓa bibiyar me yasa yake maka haka? Saboda yana ƙaunar ka, gani yake baka cancanci zama a inda za a taɓa lafiyarka ba. Dan Allah kar ka taɓa min zuciya. Wanda aka yi na shekaru 10 ma bai warke ba. Idan wani abu ya same ka ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Ƙwalla ne suka cika min idanuna, na kalli Baba cikin kuka na ce mata amma ko ma yaya ne dole ya yi min uzuri tunda ni ma mutum ne mai rayuwa. Ta ya zai dinga jifana da abin da ya fito bakin shi? Shin wannan adalci ne ko son zuciya? Baki ɗaya na kasa gane mishi, bai da aiki sai gaya min maganar da ta fito bakin shi. Wallahi ki gaya mishi ya daina ko na kafta mishi rashin mutunci. Na faɗa ina share ƙwallon da suke zubo min, ka yi haƙuri. Baki ɗaya Malam Ansar ya ci uwar raina min hankali don ya ga bana mishi magana ne wannan karan ya isa haka, kuma zai ga yadda ake rashin mutunci. Sai dai bai gaya min magana ba sai na rama. Sai dai in bai gaya min magana ba sai na rama. Haka na share ƙwallata na ci gaba da sauraron Baba har dare ya yi. Shigowar Mohan da su ɗan ba'are ya sa ni miƙewa zaune ina kallon shi. Fuskar shi a sake, kallo na yake kamar mai cikakken lafiya. Murmushi na mishi tare da nuna mishi gurin zama, kallo na yake kamar yana son gano wani abu a tare da ni. Amma bai ce min komi ba tunda ba magana ce yake ba. Sauka ne tare da nufar shi na kawo shi bakin gadon ya zauna. Zama ne a kusa da shi ina mai kallon kayan ciye-ciyen da yake ɗakin. Na shiga miƙa mishi ina cewa ci kar ka damu. Ayya, na ga ka rame da bana nan. Ayya Hamma Khalil, kana kula da shi kuwa? Wani kallon banza ya watsa mishi tare da cewa ba aikin Mohan ya ɗauke ni Ba aiki Mohan ya ɗauke ni ba, don haka ɗan banza idan ya ɗaga ma, idan ya ga dama ya ci abinci, idan bai ga dama ba ya zauna da yunwa. Banza ɗan iska, Allah ya baka lafiya ka ce za ka fito da halinka. Cin mutuncin ka zan yi. Kallon shi ne cikin ƙanƙance idanu na ce mishi, wannan cin mutuncin da me yayi kama? Ka saka mara lafiya a gaba da wulaƙanci? Me yayi maka? Sake hararar shi ɗan ba'are yana mai ɗauke kai tare da gyara tsayuwar shi. Abin da ya faru kuwa ba komi ba ne, tun suna yara suke da wata muguwar wasa da suke wa junansu. Idan mutum ya duka, sai ka sakar mishi dundu a baya. Shi ne bayan ya koma gida yana ƙoƙarin su taho asibitin, kawai Mohan ya gan shi ya duka, yana saka takalmin shi ya samu gadon bayan shi ya sakar mishi dundu. Sai da ya kwara amai kuma da ya juya kuma ya saki fuska kamar ba shi ba, shine abin ya bashi haushi yake ta zagin shi tun a mota. Ya kwashe mishi albarka ya kai sau 100 tare da jan Allah ya isa kamar zai fasa ihu domin dai ya ji bayan ya ƙame kafin ya miƙe tsaye. Kai Mohan, kwafa ya kuma yi ya ce mishi ɗan iska mugun banza kawai. Amma ba na hana ka zagin nan ba. Kallo na ya sannan ya ce min Mamun, dundu ya min a baya fa kamar zai fashe da kuka. Kallon Hamma Mohan nai, me yasa kai mishi haka? Kana son ka zama mugu ne? Dodo mai ban tsoro. Na mishi wani iri da idanuna. Na mishi wani iri da hannuna ina gwalalo idanuna waje. Girgiza min kai yayi tare da kwantar da kanshi yana jin babu daɗi. To kar ka kuma kaji? Na faɗa mishi ina kallon Hamma Khalil ina mai ci gaba da bashi haƙuri. Ka yi haƙuri. Shikenan. Na zo na zauna a kusa da kai. Matsa mishi na yi. Baba bata ce min komi ba sai bayan da suka gama suka fita sannan ta ce min kar ka kuma haka babu kyau. To ba zan kuma ba. Washe gari sai ga shugaban marasa zuciya shi da abokin shi suka shigo ɗakin. Sannunku ya masu jikin, in ji abokin Hamma Ansar. Kallon baya ne, kallon baya. Kallon su ne tare na ce da sauƙi na faɗa a taƙaice. Ashe baka ji daɗi ba i. Yadda na ce i ɗin a taƙaice saka su shan jinin jikinsu. Tabbas na shirya musu. Fita Baba ta yi za ta nemo goro. Zama mu tallafe tare da kallon Hamma Ansar da yake tsaye. Almamun, mun zo da wani abu mai girma ba mu sani ba ko za ka yarda da shi. Ya tambaye ni bayan ya kai aya ina sauraron ku. Gyara zama ya yi tare da fara ƙalƙalo min iya yi ina kallon shi kafin ya ce min Ansar ya yi min bayanin waye kai. So ina son mu yi amfani da wannan damar domin nema maka lafiya. Kallon bayana ne kafin na kalli gefe na, na kuma kallon saman kaina kafin na sauka a gadon. Ina leƙa ƙasan gadon kafin na ce musu, to ni dai na nemi lafiyar ban gan shi ba. Na faɗa ina kallon su kafin na zauna. Ya kake mai da komai da wasa ne? Wannan batun lafiyar ka ce da kuma za ka maida shi wasa, ai ba a wasa da lafiya. Wai ma tukun waye ya gaya maka bani da lafiya? Ku zo ku nema min lafiya. Ku Allah ne? A'a Almamun, taimako bai zama tashin hankali ba. Ya faɗa yana kallo na. To zaƙewa da shishigi ba tashin hankali ba ne? Almamun kar ka mana rashin kunya, in ji Malam Ansar, sai dai na muku bindin akuya, ƙarshen rashin kunya. Amma kai babu manya ne a gidanku? In ji Mutallab, a'a yara ne a gidanmu irin ku. Kai waye ne da za ka gaya mana baƙar magana? In ji Malam Ansar. To ka yi haƙuri zan gaya maka farar magana yadda za ka cika ƙoshi. Kai, dalla sauke muryarka ba za ka mun tsawa ba a nan. Ana zaune lafiya don ban cika gane 7 da 17 ba. Za ku iya ci gaba da bujajjunku iska, za ku ci gaba da ba wa bujanku iska kar na kuma ganin ka. Na faɗa wa Malam Ansar a gadarance, kai ka san waye kake gaya wa magana? Na sani mana, waye banda namiji a gabana? Namiji ne a gabana nake gaya mishi magana da ta fito a bakina. Ko ba kai ba ne na gaya mishi? Lalle kai ka isa, idanunka ya buɗe. Ana bin bayanka ba? Dole ƙartin maza sun lalata maka rayuwarka sun koya maka mugun nufinsu. Allah ya dawo da kai kan hanya domin na san tunda suka san kai mata maza ne shikenan sun lalata ka. A'a sai dai maza mata ba mata maza ba. Sharrin da kai mun kuma ya ƙare ƙalau.
Ba zan maka baki ba, Allah ya shirye ka ya shiryar. Allah ya shirye ka shiryar jigida. Almamun, kaf garin nan baka da gata sai ni, ya faɗa a fusace. Ayya, sabida ka faɗo cikin mutane ni kuma na fito a kalgo ko na ce na duro daga sama masu asali. Na gaya mishi ina kallon fuskar shi, ni kake wulaƙantawa sabida mahaukaci, wallahi sai na hana ka sukuni, ga ka ga mahaukacin nan. A'a, a kan me zan wulaƙanta ka ni ɗin banza? Kawai gani ne rayuwar da ka ɗauka bai dace ba ne, amma kuma ƙato da kai na wulaƙanta ka abun dubawa ne. Na faɗa ina kallon farce na. A fusace ya taso mu, na ɗago kai ina kallon shi. Yana zuwa ya kifa min mari daidai shigowar ɗan ba'are. Ƙura mishi ido ne tare da jin ƙwalla yana cika min ido cikin wani irin zafin nama. Ya nufi Malam Ansar, ƙyale shi. Na faɗa ina shiga tsakaninsu. Ban san me yasa kake haka ba, amma ina son wannan ya zama na farko da na ƙarshe. Yaron nan ba bawanka ba ne da zaka addabi rayuwar shi. Ina ruwanka? Ni na kawo muku shi kuma ni nake da hurumin tafiya da shi. Kai har ka isa ka gaya min magana a kan shi? Wallahi sai na ɗauke shi. Ɗan ba'are zai yi magana na hana shi tunda ni ma ba magana zan yi ba. Haka ya fita a fusace. Suna fita ɗan ba'are ya ce min me ya alaƙar shi da kai? Ya tambaye ni yana tsare ni da ido. Malami na ne kuma na zauna a gidan shi. Shi ne yake maka hauka kamar shi ya haife ka? Shi ma ya tada min nashi rigimar kamar zai dake ni har da cewa ni na bar Malam Ansar. Washe gari, kai Malam Ansar bai da zuciya domin da asubar fara sai gashi duk sai ya bani tausayi. Nuna mishi kusa da ni ne domin na fahimci yana cikin kaɗaici. Tunda ya zauna ya kalle ni, Almamun, shiru ya tare da tagumi. Me yasa kake wulaƙanta ni Almamun? Duk wanda ya ce yana son ka ba maƙiyinka ba ne. Almamun, ka duba girman ƙaunar da nake maka, wallahi jiya da ƙyar na rintsa. Ya faɗa yana kallon fuskata. Malam kaga. Ina laifin Hamma Ansar? Ya faɗa kamar zai yi kuka. Amma ka san dai ni ɗin ba mace ba ne. Sauka ya daga gadon ya riƙe hannuna. Ina masifar ƙaunarka kuma zan iya komi domin ka samu lafiya. Mamun, kawai aiki za a maka akan matsalar jinsinka a dawo da kai jinsin mata. Kaga za ka haihu, za ka yi rayuwa irin ta mata, za ka zama. Dariya ya bani sannan na kalle shi kafin na kuma kwashewa da dariya domin kuwa mamaki yake bani. Na zata hauka kake, ashe turu kake buƙata. Allah ya shirya ka. Idan akan jinsi ne ba zan taɓa yarda a yi min aiki ba. Matse hannuna ya yi tare da kallon cikin idanuna. Ka yi haƙuri Hamma Ansar. Kai yaya na ɗauke ka ba wai soyayya ba. Hamma Ansar, soyayya nake maka ta ‘yan uwantaka. Na gaya maka ba yau ba, ni ba kamar yadda kake tsammani ba ne. Na yarda zan zauna da kai haka, don Allah ka so ni. Tausayi ya bani na riƙe hannun shi, ba zan iya wannan lamarin ba. Na gaya mishi ina mai ɗauke ƙwallon da ta cika min idanuna. Rarrashi na yake amma bai taɓa sanin jin ko zan iya yarda da buƙatar shi ba, kawai dai na dai ƙi amsa mishi ne. Haka ya gama abin da ya ga zai yi har ya fita bayan ya tunatar da ni an kusan komawa makaranta. Kwana 4 a tsakani aka sallame ni muka koma. Tun daga bakin ƙofa nake kallon gidan kamar na shekara bana gidan. Yana tsaye sanye da riga da wando na Adidas. Kallon fuskar shi ne na ga ya ƙara kyau, shi ma kuma ni ya ƙura wa ido. Da murmushi na isa gaban shi ina dariya. Hamma Mohan, wani irin kallo yake min daga ƙasa har sama tare da bina da ido. Sakin baki ne kawai ina kallon shi. Baba, Baba, ga Hamma Mohan. Na faɗa mata a sanye, ayya Allah ya baka lafiya. Roƙo hannun shi ne shi ma sai bina yake da idanu. Haka na kai Baba ɗaki na ta yi sallah tare da zama ta ga gidan. Bata bar gidan ba sai da magariba. Lokacin da na raka ta da ke ban kawo ana bin bayana ba, kawai ina juyawa ne karo da mutum, wayyo. Na tafi da baya zan faɗi, hannun shi na ji a bayana zuwa ƙuguna. Ƙura min ido yana kallon yadda nake zare idanuna. Hamma Mohan, na kira sunan shi a rarrabe ina zare idanuna. Ga wani lugude da nake ji a raina tare da riƙe rigar shi. Ƙafafuna suna ɗan gefe da ƙasa. Sake ni yayi, na zube tim. Na kwali da ƙasar. Ya yi tafiyar shi tun da ya shiga ɗakin shi ya riƙe kanshi yana wani irin jiri yake ɗaukar shi kamar zai faɗi, kwanciya ya tare da lumshe idanun shi. Ɗakin na shiga na kwanta, can na tuna da shi. Na shiga ɗakin shi yana kwance yana juyi. Ina shiga na ɗago shi da sauri ina ƙoƙarin ɗaga shi ya tashi zaune. Sannan Hamma Mohan. Miƙewa ne tare da taɓa goshinsa.
Kafin na fita na ɗebo mishi magani ya sha tare da kwanciya. Zama ne a kan shi ina shafa kan shi har barci ya ɗauke shi. Tashi na yi tare da fita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.